'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan. Lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Abba gogagge, Abba zaɓaɓɓe, Abba Allah ya kula.
Muna taya bikin haihuwar mai girma gwamna, ya cika shekaru 63 da haihuwa tun daga lokacin da ya hau kujerar mulki a shekara ta 2023. His Excellency ya yanke ya nuna jajircewarsa wajen ci gaba da raya ƙasa da kuma gina ɗan adam da kuma sauran fannoni daban-daban. A fannin ilimi, tun daga karatun ƙananan yara 'yan dugui-dugui zuwa firamare, secondary da manya-manyan jami'o'i, duka an yi musu gyaran fuska, an kuma samar da sabbin kayan aiki na koyo da koyarwa. His Excellency Abba Kabiru Yusuf ya inganta fannin kiwon lafiya ta hanyar samar da kayan aiki a asibitoci da tabbatar da sabon magunguna ga marasa lafiya kyauta. Bayan haka, an horar da ma'aikatan lafiya a fannoni daban-daban na zamani da kuma ɗaukan sabbin ma'aikata don wadata asibitoci da ma'aikata masu nagarta. A fannin gine-gine, ya gina hanyoyi masu inganci da nagarta don sauƙaƙa zirga-zirga ga ababen hawa domin jin daɗin al'umma. Abba Gida Gida ya samar da dubban ayyukan yi ga matasa maza da mata domin ƙarfafa tattalin arzikin Kano da mutanen Kano. Ya tabbatar da samar da ruwan sha mai tsafta da kuma wutar lantarki ga al'umma don ingantawa da kuma kyautata rayuwar yau da kullum. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kasance gwarzon ci gaba da kuma jagoranta al'umma wanda ke aiki ba dare ba rana don inganta Kano da Kanawa. Wannan saƙo ne a madadin shugabancin kwamitin gudanarwa da dukkanin ma'aikatan hukumar sufuri ta jihar Kano, wato Kano Line.
Abba gogagge, Abba zaɓaɓɓe, Abba Allah ya kula da kai kai ma.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Sa ina ga ai kamar kowa ya zo, za mu iya farawa ko?
A'a, kowa bai zo ba.
Sa, ai kamar kowa ya hallara ko?
A'a, kowa bai hallara ba.
To sa'in kuwa haka ne, wa muke jira?
Ai kuwa, yawwa, ga wanda muke jira nan ya zo.
Eh lallai, tabbas, in dai kuna son more daɗi har ninki uku kuma a jaka guda, to ku yi hanzarin nemo Unity 3 in 1 Mix Coffee yana nan a ƙananan shaguna, store-store da kuma kasuwanni.
Yanzu kun tabbatar da wanda muke jira ya zo? Babu shakka, in dai al'amari ne na ƙwaƙwalwa, lissafi ya nemi ya kunce maka. Maza nemi Unity 3 in 1 Mix Coffee.
Yanzun nan zai warware maka matsalar. Ka samu kanka cikin nishaɗi da watsakarwa.
Tun ba ma ƙamshin ba, shine sirrin.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a a a a, dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga, ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa ba na son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow! Sara Jewelry, wow! Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumman gwal ɗin nan, sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Ai yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gade. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated, kala ta shigar manyan mata.
Hala, ina za ku je?
Ciyaman ne ya ce yau za mu zo mu kawo takarda.
Haka? Mai gida, ku je waje.
Mu ba jahilai ba ne ba, mun yi karatu, degree holders ne.
Ta waje.
Barka dai.
Barka dai, sannunku. Sannunku.
Ah, Alhaji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A wannan.
Wa ke muku ɗinki ne, Nura? Ka dubi kayanka, ka dubi na yaranka. Duk kusa na raina na wani jikina.
A aikin Mai Kaftanan Brothers kenan. Abin da za yi, zan musu waya su zo duk inda kake, ko a gida ko a ofis.
To su haka tsarin su yake.
Kwarai kuwa.
Ina ganin ai wannan an gama da shi.
Yan uwa, dama da shiga mai kyau, shigar kammala ake samun dukkanin abin da ake da buƙata a ko'ina. Babban ofis ɗinmu na nan a Alhisan Plaza, sai showroom ɗinmu da ke Lukoro B, shago mai lamba 99, duka a Farm Center da ke Kanon Dabo, Nigeria. Mai Kaftanan Brothers. A kira waɗannan nambobi da ke kan abin kallon ku don kasuwanci.
Tabbas, in dai har ɗinki ne na gani na faɗa. Ni ma shaida ne. Mu haɗa a BMK Mai Kaftan.
Duk wani mutum ma'abocin sa sutura ba shi da zaɓi sai Mai Kaftanan Brothers, domin sun ƙware wajen ɗinkuna na zamani na gani na faɗa, kamar yadda kuka ganni a haka.
A Mai Kaftan and Brothers muna karɓar ɗinkuna, sannan kuma muna saidar ready-made. Ana kawo mana ɗinkuna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina kira da sa'annina, idan dai riga kuke so ta gani ta faɗa, ku zo Mai Kaftan and Brothers.
Mai Kaftanan Brothers, duniyar ɗinki.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne. A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a ƙyale matar aure ta yi zama ta na aure. Garwashi zafi ƙuna, ina rasa yaya zanayi. Aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri, ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta.
Wayo garwashi da zafi, garwashi da zafi, yaro bai sani da zafi. Garwashi wuta ne, wayo garwashi na taɓa ya ƙona ni. Garwashi Allah magani ne, Allah fidda ni ya Allah. Allah ka san mai ke damuna, kai mini magani ya Allah. Ina cikin wani ruɗani mai kama da garwashi, dangin mijina sun sani tsaye na tashi. Gani ga ‘ya'yana, ga iyayena, ka dube ni ya Allah. Kullum sai kuka nake. Garwashi, garwashi wuta, garwashi da zafi, garwashi da zafi, zama cikin gidan da zafi.
Ciyaman, yanzu a ce tun safe dan adam bai ci abinci ba. Dan Allah ka daure ka ci abincin nan.
Kai yanzu dan Allah kana ganin cewar cikin damuwar da nake ciki har zan samu in iya cin abinci? Ai ni hankali na ba zai taɓa kwanciya ba sai na yi magana da kawo Alasan in ji ya suka ƙare da momi. Amma damuwar da nake ciki ba za ta bar ni ci abinci ba.
Okay. HR.
HR. Da gani.
HR, ya aka yi ne?
Manaja, na kasa samun natsuwa. Ban san halin da ciyaman yake ciki ba. Don Allah ka same shi?
Na same shi. Yanzu ma haka muna tare da shi, ko in taho miki da shi ne?
A'a, ba sai ka kawo shi ba. In dai yana lafiya to alhamdulillah.
Ba na so ka ji muryar. Hello, Asma'u na.
Ciyaman.
Kar ki damu, kwantar da hankalinki, Kasim ɗinki yana nan cikin ƙoshin lafiya, ba abin da zai same shi insha Allah.
Ciyaman, ni fa.
Kina ji, kar ki damu. Insha Allah zan zo gida. Kin ji?
To shi kenan, sai ka zo.
Tun da Kasim ya zama baya son abin nan, a haƙura shine mafi alheri.
Kamar yadda ka ce Alhaji Alhassan, baka taɓa roƙona wani abu ba. Haka ba zan kawar da kaina ga wannan roƙon da kai mun ba. An fasa auren Rufaida da Kasim.
Alhamdulillah. Na gode sosai Hajiya da wannan karamci da kika yi min.
Amma hakan ba shi zai ba shi damar auren waccan bazawarar ba. Kuma ba zai hana a ɗaura aurensa jibi ɗin ba. Kuma ba za a fasa komai da ake yi na bikin ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anti Sahura, yaushe za ku tashi? Na ga baki shirya ba kuma lokaci yayi. Ko bayan za ki tafi ba?
Wallahi ban ma san lokaci yayi ba.
Kai jama'a. Sahura, ashe fa an ce ciyaman jibi ɗaurin aurensa zai auri 'yar gidan masu kuɗi ba 'yar gidan matsiyata ba. Ai na gaya miki Sahura, baki gane ba? Ai shi asiri baya aiki, baya tasiri, sai dai idan yayi daga baya ya fu ya watse, gaskiya ɗaya take aiki. Kina ji Sahura? Idan Allah Ubangiji ya sa za ku je dinan nan sai ki gaya min. Saboda an riga an gaya min dinan nan ta 'ya'yan masu kuɗi ce, za a je a yi wa shagare walle, za a ji daɗi a ci kaji. Idan kuma ba za ki ba, ki gaya min da wuri saboda in je a yi komai akan idona. Saboda dina ce ta 'ya'yan masu kuɗi ba 'ya'yan taltal baɗe ba.
Wai ke yanzu Asma'u Bilkisun kika tsaya kike wa kuka?
To Anti Sahura, dan Allah me na yi mata ta tsane ni? Me na yi mata?
Baki mata komai ba. Hassada ce kawai da ta saba yi ma kowa a kamfanin nan. Saboda ita ne fa za ki ga ba wanda yake zuwa wurin mu a kamfanin nan saboda ire-iren abin da take musu. Allah ki saki ranki Asma'u. Ko ciyaman ya yi aure, ai kowa ya san ke yake so. Kuma ai shi namiji mijin mace huɗu ne.
Ni fa ko a mafarki ban taɓa sawa raina ciyaman zai aure ni ba, saboda na san ya fi ƙarfi na. Amma me yasa Bilkisu?
Ki daina faɗin haka. Babu wanda ya fi wani. Allah dukkanmu shi ya halicce mu. Kin ga zo mu je gida, kar dare ya mana.
Labiba, ashe ki sakare ce baki da wayo? Yanzu sai a ce ki yi ɓatan watan ki ja bakinki ki shiru ba za ki sanar ba?
Wallahi anti, ni ban kawo komai a raina ba, saboda na saba ganin hakan.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salamu. Yawwa.
Laraba? Lafiya kike taimun flashin? Kin san kuma lokacin tasowa ta bai bada kasuwa? Kuma daga baya ne ta faman kiran wayarki ba na samu. Na kira wata Labiba a waya a kashe.
Ka yi haƙuri, malam. Wayata wallahi babu kuɗi a ciki. Mai yiwuwa da kake ta kiranta kuma babu network ne shine matsalar ina jin. Ita kuma wayarta ta riga ta kai caji.
To in ce ko dai lafiya?
To, lafiya ba lafiya ba.
Me ke faruwa?
Labiba ce take ta fama da amai. To kuma dukkanin alamu sun nuna cewar tana da juna biyu ne.
Balaraba? Juna biyu? Ana kukan targaɗe ga karaya. Balaraba? To idan ku haka ne, gobe da sassafe ku shirya ku je asibiti domin mu tabbatar mu fitar da shakku.
To shikenan malam, insha Allah.
Kinga, dan Allah Lami ki daina kukan nan haka. Ni wallahi ba na son dangin Lawisa su gane mun gaza wallahi. Haba.
Haba Hajja, gaza kuma na nawa za mu yi? A ce in haifi ɗa a cikin ciki na ban isa da shi ba. In ce eh, ya ce eh, sai dai na ce ya yi ba zai yi ba. Haba Hajja, ai dole ne, dole ne wallahi tallahi in yi kuka.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Dan Allah ki daina kukan nan haka. Ya haƙuri.
Garwashi.
Eddie Music Studio.
Kai. Renonet, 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 Renonet.
Gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
Ku daina wahalar neman kayan amfanin gida masu kyau da farashi mai sauƙi. A nan Fairly Used Items Nigeria muna siyarwa da siyan dukkanin kayan amfanin gida kamar su gado, kujera, firji, gas cooker, mashin mai ƙafa uku, talabijin, AC da sauran kayan more rayuwa. Muna da ofisoshi a Abuja da Lagos, kuma haka zalika duk inda kuke a faɗin Najeriya za mu iya siya ko sayar muku da kayan cikin sauƙi. Kana muna da sabis na kai kaya zuwa ko'ina a cikin ƙasar nan. Fairly Used Items Nigeria, inda ake samun inganci da rahusa. Fairly Used Items Nigeria, inda kuke a nan muke. Za ku iya samun mu a adireshinmu kamar haka: a number 11 Second Avenue, Gwarinpa Aliyu Mustapha Street. A garin Lagos kuma za ku same mu a Ogudu, ko ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka: 09046299676, ko kuma 07076883194.
Hello, masoyiya.
Mijina abin alfahari na.
Ɗaura mini zoɓo.
Sai dai za ka ɗan jira kaɗan.
Kin ga gani nan zuwa yanzu.
Pineapple flavor ku zo kun samu. Da akwai kulob flavor na wannan zoɓon. Da akwai mint flavor na wannan zoɓon. Da akwai vanilla flavor duk. Lallai shi BT zoɓo. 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 Bani BT zoɓo in sha shi ke sa in ji daɗi. Bani BT zoɓo in sha shi ke sa.
Ki haƙuri na shiga lokacin ki. BT Zoɓo shine sirrina kuma shine sirrin mai gidanmu. Yi amfani da BT Zoɓo domin sauƙaƙawa aiki. Ni ma da shi nake amfani.
Amarya, idan ke ma kina so ki kame zuciyata, to ki nema mini lemon BT zoɓo.
Alhaji, lafiya muna tsaka da meeting ka kira ni?
Bai san kira ka ba ne?
Ka isa Alhaji, haka yawa yi.
Musa, me yake samun mu ne dan Allah dan Annabi?
Me faru?
Fi sabilillahi ka gani ba. Kaya gashi gaba ɗaya namu, label ɗin da muke ɗorawa akan kayan nan. Mutane ma ɗauka suke a ai kayan ma jibi ne sai da su ake yi.
In dai so muke mu riƙa samun level na zamani kuma wanda ake yin sa da injinan zamani, sai mun je SA Bagadawa Polybag and Packaging Materials. Ka kace kai ka fi buƙatar na bugun ƙato da muka saba yi a baya.
Mu je mu samu Alhaji Banga in so ya samu a hanya.
Ai shi ya jima da ɗaukan saiti ai.
Wato Alhaji, zuwan ka wannan kamfani namu na SA Bagadawa Polybag and Packaging Material Enterprises, za ka samu gamsuwa. Muna buga level na kowane irin abu, in dai packaging za a yi, ka samu biyan buƙata. Muna yin level na table water, muna yin level na yogurt, muna yin level na juice, muna yin level na spices, sannan muna yin level na cooking oil. Duk inda muka yi maka shi ka saka a jikin abin da kake so kai packaging, zai ja hankalin mai sayi.
Alhaji, na gode. Wato ba dan Allah ya sa Musa ya kawo ni ba, ai da ruwa ya ci mu.
To Alhaji, ya kuma za mu da wancan masu bugun ƙaton?
Ka zo su can su je ruwa ya cinye su kadai.
Assalamu alaikum. To, ya na ga sai kyalli kuke kuna wani irin sheƙi.
Ka neman hanya dai.
Sirrin fa bai wuce wa wani mai ne na samu na kamfanin Hayal.
To ko shi ne man da nake ta jin ana ta maganarsa. Eh?
Kin gani?
Gan shi mana. Gani? Lalle ku shine Hayal Pomade.
Wannan shi ne sirrin. Shi nake shafa ke ga fata tana shiny. Sannan kuma kin ga wannan?
Eh.
Jelly kenan. Hayal jelly.
Hayal jelly.
Eh, shine.
Kuma abin da zai baki mamaki?
Eh.
Ko ina wannan man da akwai shi har cikin shaguna na unguwa, duk inda ka tambayi man Hayal.
To ai shi kenan.
To ya a'a. Ba za ki bani ba.
Kaman ya in baka?
Tare muka zo ba.
To idan tare muka zo fa, kai ba za ka nemi naka ba?
To shikenan, baban Nura. Ƙyale mama da naka, kai ma wani.
Allahu akbar. Ka ji rabo.
Kai?
Hayal Pomade.
To ya za a yi ku bashi baki ɗaya shi kaɗai?
Shi yasa kullum nake cewa ki sa Allah a ranki. In dai rabonka ne abu sai ya same ka.
Kai da Allah mu tafi.
To ai kamata na kina ƙoƙarin tafiya, kamata a kawo muku abinci ku ci.
A'a. Ni wallahi ba wani tsaya bayan na riga na samu wannan.
A ta tsaya ta ci abinci ga Hayal.
Tabbas ni shaida ce. Hayal Soft Skin Jelly yana da matuƙar kyau.
Man kamfanin Hayal Jelly mai da tsohuwa yarinya.
Hayal Jelly da Hayal Pomade Suna da matuƙar kyawun gaske.
Gaskiya ne, mayukan kamfani na kamfanin Hayal Format ana iya samun su a ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya. Ko kuma in ce yanzu haka
suna nan a kasuwa.
Hakika mayukan shafawa na kamfanin Hayal Format ana iya samun su a ko'ina ko kuma wajen manyan dilolinmu Mazab Mini Depot da ke kasuwar Singa a Bello Road, sai Hamir Ventures da ke kasuwar Singa kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asiya Gro da ke sabon garin Niger Road, sai Alhaji Ado Abdullahi Dan Yaro da ke kasuwar Singa, sai Muhammad Tukur Billiri da ke garin Gombe Main Market, da Alhaji Sani Sabo Dan Koli da ke Bello Road kasuwar Singa, ko a kira shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo ta wannan namba kamar haka. Hayal Format.
Sarkin talla mu gaida jangwarzo.
Kin baban Nura dan
Garwashi.
Barista.
Ah.
Wai sai da ka ƙara dawa ƙofar gidanmu? Ka manta wannan ɗin da ciyaman ya maka?
A yi haƙuri, na zo babu izini. Wannan zuwan ba zuwanki ba ne. Ni na isa in yi takara da ciyaman? Hannuna a sama, na riga na janye, Hajiya Ma'o.
To gurin wa ka zo?
Na zo wajen Salamatu mana. Ina fatan dai za ki bani ita.
Salamatu kuma? To me zai hana? Amma ina ka san Salamatu?
A gurin ki mana. Tun ranar da na zo na ganta na kasa samun sukuni. Saboda Allah ya ɗaura mun ƙaunarta wallahi. Na ma kasa bacci.
To shikenan, bari in shiga ciki sai in mata magana.
Ba ko kuma anti, wane ne?
Barista Lukman ne. Ina wannan da ya taɓa zuwa ranar kika ce mun yana da kirki? To shine ya zo neman ki.
Na gane shi. Kuma ya ce miki gurina ya zo ba wurinki ba?
Gurinki ya zo mana, yanzu haka roƙata ya gama yi akan in bashi ki. Na ce in dai ke ce na bashi.
Da gaske anti?
Da gaske mana, ki tashi mana ki ɗauko mayafinki ki tafi.
Allah na gode maka. Eh, a'a, haƙuri mai tadda rabo. Ba irin su 'ya'yan wasu da suke ebo musu abun kunya ba. Yau Salamatu ta samu ji ɗan da sheshe. A'a, gaba salamun baya salamun yarinya. Allah kare min ke, kare min ke yadda ba ta ebo wata abun kunya abun nuna ba da baki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. Salamatu, kin yi mamakin gani na a wajen ki ko?
Eh, na yi mamaki.
Kada ki yi mamaki. Wannan ɗaya kenan ɗayan Allah. Kada in ɓata miki lokaci. Ba wani ɓoye-ɓoye. Ni ba yaro ba ne. Na zo neman aurenki ne, Salamatu. Za ki aure ni?
Eh, bari na shiga gida na yi shawara da antina tukun.
Salamatu, to ai in dai za ki je ki yi shawara da antin naki. Ai na riga ma na same ki. Ita ce fa ta bani ke. Ba za ki magana ba? To shikenan. Bari in gabatar miki da kaina. Sunana Lukman. Lauya ne mai zaman kanshi. Ina da mata guda ɗaya da kuma yara biyu.
Baba Karima, dan Allah ki daina cewa haka.
Kar ma ta daina. Wallahi kar ma ki daina. Daidai na kyarke na rantse da girman Allah. Ke da ganin sarkin fawa sai miya ta zaki?
Oho dai, ko da girgiza. Kin san kurna ta fi magariya zaki.
Wallahi in ke ƙara ciya da 'yata 'yar iska ko, wallahi sai jikinki ya gaya miki.
Ni ba na haɗa ƙirjina da kishiya saboda gudun talauci da babu. Ki bari ma mu yi fama da talaucin da muke fama da shi a cikin gidan mana.
Ya banza kike tsoro kike ji ba girin girin ba dai tai mai wallahi.
Baba Karima, yanzu don Allah ba za ku daina wannan abun ba sai bakon Salamatu ya ji ya ce gidan 'yan masifa ya zo neman aure?
Gaskiyarki, ka ji a tsinke mata neman aurenta, ne kin gana ya ɗaki kar a mun asara can ba a samu wannan ma a rasa.
Banza aikin wofi.
Kai yanzu ba ina cikin alheri ba. Da ka ga akan abin da nake kwanciya kuwa.
Gadda. Wai da gaske nan zai iya kwana.
Ka yanzu ba warin gama ni da ka yanzu ba ba ɗaya ba ne ba. Allah ya ɗaukaka ni yanzu ni ne babba a cikin ku. Duk wanda ya sake ma ba zai girmama ni ba wallahi sai na ragargaje shi.
Gadda. Gurin nan fa yake anya ni ma ba auren nan zan ba.
Hau me?
Aure mana.
Ji banza. Da shekarun ka za ka yi auren. Gaddan ma ba shi ya auren ba ka ga yadda haka ya kai da kuɗin gado.
Kuɗin Kuɗin gadon babanka ne kai saurara mana.
Naka ne.
Kaga, da Allah yanzu dai muna cikin farin ciki, kun gane, ba ni kaɗai zan farin ciki ba. Bari in je in kira Baba Lami ta zo ta gani, ita ma ta yi farin ciki. Kuma yanzu ita ma kaga ga su kaka suna waje suna jiran mu je mu same su.
Bari mu je mu same su.
Mu shigo da Baba Lami. Babanmu! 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 Babanmu, ai ni ina cikin alkhairi dumu dumu wallahi.
Wai Gaddafi, lafiya?
An gama jeran nan, an jera kayan nan sun yi mugun kyau. So nake baban mu ta je ta gane wa idan ta, kin gane? Ta ga Allah ya canza min rayuwa, kin gane? Ta ga abin yayi. Allah ya mun canji mafi alkhairi daga kwanan shago, daga kwana akan tabarma na goma kan katifa.
Yanzu dan Allah Gaddafi, baka da hankali ne? Wai baka san baiwa Allah nan gashi tana cikin damuwa ba, amma ka zo ka za ka dame ta.
To ni ba ga halin da nake ciki ba. To ni yanzu abin da yake faruwa, ni fa ko na tsaya na duba na yi karatun ta nutsu fa, ba wani wanda iya ne yake bin wani, ba wata macen ni da ta tsaya wadda za ta kare min mutunci, wadda ta zama alheri a rayuwa ta an ba Lawisa ba. Ya za a yi min karfa karfa?
Ka ga Gaddafi, ka tashi kawai ka fita ka bar min ɗaki na. Ka tashi ka fita ka bar min ɗaki na, na ce Gaddafi.
Ah, ni fa ban san ma me yasa baban mu cikin damuwa ba fa.
Na ce ka fita min daga ɗaki.
A huce haka baba, a huce haka. In shiga ba a matsala, rayuwa ce.
Oh! Kin ga Hajja, bari in je in ɗauko mayafi, ki tashi mu tafi kawai.
Ina za mu?
Na ce kawai dai ki tashi mu tafi.
To shikenan.
Haka dai an gama an kammala ko?
An gama komai, an kammala shi.
A to alhamdulillah, muna cikin alheri.
Dumu dumu.
Dumu dumu kuwa.
Ke Lami, a ce mu zo gidanki, dankin amarya, ko ruwa babu da zaki ba mu mu dan sha, bare kuma abincin sauka. Wasu fa har kazuna ake yankawa manya-manya wajen biyar ko 10 a ba su, amma ke ko ruwa kin kasa.
Ke Adama, wallahi bari in ki jin gaya miki, idan baki daina shiga sabgogi na ko wallahi sai na ci mutuncinki.
Ki kwantar da hankalinki. Ni na zo da arziki ne fa, ba fa tsiya ya kawo ni ba.
Adama, mu da muka zo harkar arziki, me ya kai ki biye wa'annan? Harkar arziki muka zo fa, ba ta tsiya ba, ai sai dai ai fatan Allah ya sanya alkhairi.
Kawai shi ne yafi.
Lami, ɗauko mayafinki mu tafi mu bar wa'annan ƴan tasha.
Ke ki saurara fa, in kina irin wannan wallahi ja zan sa sikido yanke ki wallahi.
Aikin banza kawai.
Ke ki saurara fa ke.
Yar kan zagin Baba Lami.
Yanzu dai kun gane?
Da alama.
Yanzu dai ku tsaya dai, bari in je in siyo kwaɗo, kin gane, a ɓame, saboda ni wayannan gayin ni ban yarda da su ba.
Gaskiya ne.
Kar su ci amana ta.
Abun rashin yadda za ta
Gware ya ɗauko kwaɗon a kulle ɗakin nan.
To da hauka muke za mu bar ɗaki.
To, a tashi a yi alwala a sallah.
Assalamu alaikum.
Har bakon naki ya tafi?
Eh, ya tafi.
Insha Allah.
Anti, zo ki ji.
To, gashi a rabawa yara isa.
Hello? Kasim, ku zo ofis ku saman. Ku zo yanzu ofis ku saman.
Welcome, sir.
Garwashi.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta A yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu. Magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Na zo ne muku bayani game da amfanin man girki na Sabza Oil ga lafiyar jikin ɗan adam. Sabza Oil yana ɗauke da muhimman sinadarai kamar haka. Vitamin E yana taimakawa wajen inganta lafiyar fata daga tsufa. Omega 3 da omega 6 fatty acid suna taimakawa wajen rage kitse marar kyau a jiki. Antioxidants suna kare jiki daga cututtuka da guba. Natural plant suna taimakawa wajen narkar da abinci cikin sauƙi da ƙarfafawa garkuwar jiki. Yin amfani da man girki Sabza Oil wajen dafa abinci yana taimakawa wajen kiyaye lafiyar zuciya, rage ƙiba marar kyau da kuma ƙara kuzari a jiki.
Da ingantaccen man girkin Sabza nake inganta lafiyar mai gidana. Ke ma amarya da uwar gida, ku je ku yi amfani da shi.
Sabza Oil kenan domin lafiyar iyalinmu.
Anti, ina baki labari. Amarya ta dafa tuwon Mai Kwabo Masalina. Kamshi ya karaɗe ko'ina. Wato man sagir naki da ya kwashi tuwo, da ya tashi tafiya manta ya da takalminsa.
Kin ga anti, ki daina zama yana baki labari. In dai magana ake yi na tuwo, to garin Mai Kwabo Masalina duniya ne, ba iya nan ya tsaya ba. Ga laushi, ga garɗi, ga ɗanɗano, ga kuma sauƙi wurin sarrafawa. Ba ma wannan ba. Har waina za ki iya yi da garin Mai Kwabo Masalina da kuma sauran irin dabarunmu na mata.
Amarya, kin manta M Sharif ma da ya kwashi wainar Mai Kwabo Masalina bai san lokacin da ya rero miki waƙa ba.
Mai Kwabo Masalina, tabbataccen inganci.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa.
Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
A bisa ƙididdigar da Ƙungiyar Lafiya ta Duniya ta yi a shekara ta 2023, mutane miliyan 39 ne da ɗigo tara suke ɗauke da cutar HIV a kewayen duniya. Miliyan 38.6 manya ne baligai. Bugu da ƙari kuma kashi 53 masu ɗauke da cutar mata ne. A shekara ta 2024 kuma mutane miliyan 21.8 ne suke ɗauke da cutar a kewayen Afirka, a yayin da miliyan 2.45 manya ne ke ɗauke da cutar. Wanda hakan ce ta sa Najeriya ta zama ta huɗu a cikin ƙasashen da suke ɗauke da cutar HIV. Binciken ya zo ne a ƙarƙashin cibiyar Anwar Islamic Medicine Center. Sai muka hango muka ga ya dace mu haɗa magani sahihi don taimakawa masu ɗauke da cutar. Wannan magani ya kasu kashi uku. Kashi na farko na maganin HIV su ne waɗanda ba su taɓa shan magani ba, kuma sannan jiya ba ta daɗe da kama su ba. Kashi na biyu kuma su ne waɗanda suka karɓa amma kuma ba su samu dace ba. Kashi na uku kuma shine waɗanda tun suna yara aka haife su da cutar kuma ba su samu sauƙi ba. Kashi na uku na maganinmu mun haɗa shi ne da rubutun Alƙur'ani ta yadda za a sha a warke da izinin Allah. Muna bayar da maganin ciwon sikila da kuma ƙoda da siga da ciwon hanta da kuma hawan jini.
Don gujewa masu algus da suke haɗa magungunan ƙarfin maza tare da na bature a ciki. Hakan ya sa cibiyarmu ta Anwar Islamic Medicine muka haɗa maganin ƙarfin maza ingantacce sadida, wanda muka haɗa shi da itatuwa zalla. Masturbation, ma'ana istimina'i, sunansa kenan guda ɗaya, amma yana haifar da cututtuka masu yawa. Shi ne ke haifar da yawan ciwon kai, zafin tafin hannu da na ƙafa. Shi ma mun haɗa ingantaccen maganinsa da za a sha a warke da izinin Allah. Ga waɗanda Allah ya jarabce su da matsalar rashin haihuwa kuma, ku zo cibiyarmu ta Anwar domin samun maganin matsalar rashin haihuwa. Masu ciwon ɗan karkare wanda asalinsa cutar daji ne yake haifar da shi. Sannan dukkan cututtukan da yake damun ku, idan kuka zo cibiyarmu ta Anwar muna da shi da izinin Allah. Ga masu buƙatar maganinmu za ku same mu a cikin birnin Kano, Zoo Road, Gandun Albasa, kusa da Primary School. Sannan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya.
Garwashi.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Hajiya Lami.
Na'am malam.
Lafiya ko na ganki a daidai wannan lokacin? Subhanallah. Hajiya Lami, kuma ya faru?
Kan maganin wannan auren yaron nan ne Gaddafi da wannan shaɗaniyar yarinyar ba na so. Da haƙuri na da juriya na malam na kasa. Kuma yanzu wallahi a duk duniya ba abin da ya tsaya min a zuciya irin wannan auren. Don Allah malam kar a ɗaura auren.
To abin da nake so da ke Hajiya Lami, share hawayenki. Ki share hawayenki Hajiya Lami. Hajiya Lami, ki dubi Allah, ki dubi Annabi. Wace hujja kika dogara da ita, wane dalili kika dogara da shi wanda yasa ba kya son a ɗaura auren Ƙazzafi da Lawisa?
Malam, na san Gaddafi baya jin magana, amma ya fi Lawiza mutunci. Kuma dama ma na yi masa mata 'yar gidan mutunci wacce za ta gyara shi ta shirya shi. Amma kaga idan ya auri wancan 'yar iskan yarinyan, to ƙara lalata shi za ta yi malam.
Kuma fa gaskiya ta faɗa malam. Duk ɗa na mutunci yana son ya aure gidan mutunci.
An ban da hauka ma irin na Gaddafi, ina shi ina auren 'yan iska tasha mara mutunci mara asali.
Dan Allah ku daina aibata yarinyar nan, domin babu kyau. Hajiya Lami, ke kin san dalilin lalacewar ɗanki, amma da haka kika rufe idanunki saboda ba kya fuskantar Ubangiji. Kike son ki je ki ɗauko 'yar mutanen kirki Salaha ki haɗa da shi kuma su yi aure.
To ai malam, ai mace dama ita take gyara miji. Mafi yawancin 'yan iskan nan masu shaye-shaye malam, idan suka auri mataye na kirki, ai su suke sa su kan hanya. Amma Gaddafi fa shi ya dage ne ya ce sai ya auri wancan 'yar iskan yarinyan, wacce kuma ƙarshen ta daɗa ɓata shi za ta yi.
Hajiya Lami, na ce ki daina aibata yarinyar nan, domin baki san me gobe za ta haifar ba. Sannan ina ƙare miki nasiha ta ƙarshe da ki yi haƙuri a yi auren nan. Hajiya Lami, duk matar da kika ga ta auri namiji, tun alamar zarri sai da Allah Ubangiji ya ciri ƙashin haƙarƙarin mijin na hagu ya gina ta, kamar yadda Allah Ubangiji ya ciri ƙashin haƙarƙarin Annabi Adamu na hagu ya gina Hauwa. Idan kika ce baki yarda da wannan hukuncin da Ubangiji ya yi ba, naki ne zai tabbata. To Hajiya Lami, ke ma kin san ƙarya kike yi, naki hukuncin ne ba zai tabbata ba, na Allah ne zai tabbata. Saboda haka abu ne mai sauƙi a yau ɗin nan a yi baki, kuma Ƙazafi da Lawisa su zauna a mazaunin ma'aurata, domin hukuncin Allah ne ba naki ba ne.
Gaskiya ne malam, amma in Allah da ma haka ba za ta faru ba. Mu da muke son mu ga 'ya'yanmu da jikokinmu da ta taɓa kunne, insha Allah, ko ba haka ba Lami?
Insha Allahu.
To in har kina son haka, ki rabu da yaron nan ya yi aurensa, tunda an riga an gama komai.
Umma, akwai abin da zan miki?
Babu abin da za ki min. Daman zuwa na in miki magana tunda na ga kun shaƙu da wannan Salim ɗin. Dan Allah ki daure ki mai magana ya fito. Ai magana auren nan. Domin kin sani babu abin da yake ɓata min rai a rayuwata ta duniya irin buɗe ido in ganki a gabana. Tunda kin san ai Hausa sun ce daman da zafi-zafi akan bugi ƙarfe ko?
To shikenan Umma. Insha Allah zan mishi magana.
Kina ji na? Ki ga mai ki ce ko saka rana za a yi. Ba na so a ɗau lokaci mai tsawo, in ma za a ɗauka ba zai wuce wata 3 ba. Amma kin sani ni wallahi a yanzun nan ma ban ƙi ba a ce ɗaurin auren ki za a yi. Ki je kicin da akwai abincin ki na musamman da na miki.
To shikenan Umma, insha Allah zan mishi magana.
Amma kar ki tsaya wannan shaunin naki, kin ji?
To shikenan Umma. Insha Allah zan gaya mishi.
To Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Allah dai ka nuna min wannan ranar bikin, a ranar zaki ga farin ciki na, kuma sai kin yi auren nan zaki san ni ma ina ƙaunar ki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kawo na yi ne?
Alhamdulillah.
Mun lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Alhamdulillah gida?
Lafiya alhamdulillah. Alhamdulillah. An gode Allah. Masha Allah. Kasim, Hajiya ta haƙura da batun aurenka da Rufaida.
Alhamdulillah. Masha Allah. Allah, na gode ma. Kai, kawo ina godiya. Na gode sosai kawo.
Magana aurenka da Rufaida kamar yadda ta janye. To amma fa ɗaurin aurenka yana nan jibi da dukkan shirye-shirye. Babu abin da za a fasa.
Ah. To, an fasa ɗaurin aure na da Rufaida. To, kawo kuma da wa za a ɗaura min aure?
Shine abin da bata gayan ba. Kuma ta kuma tabbatar min da ba za ta ɗaura aurenka da waccan wacce kake so ɗin ba. Ni ma kuma ina ƙara jan hankalinka da baka shawara. Ka haƙura da ita muddin kana son ka zauna da mahaifiyarka lafiya kuma kana son ka gama da duniya lafiya. Ka bi umarnin iyaye.
Mommy, kina nan mutane suna falo suna ta jiran ki? Ashe kina nan?
Ashe kun dawo.
Mommy, in gaya miki kamun nan yayi kyau, baki ga yadda amarya ta yi kyau ta haɗu ba. Na so a ce Kasim yana nan a gurin kamun nan, amma dina Mommy, dole dole mu sa Kasim ya zo gurin nan.
Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka.
An fasa auren Kasim da Rufaida.
What? Mommy, me ya faru?
Sweetheart.
Na'am.
Dan Allah ki faɗa mun. A ina kika je kika koyo irin waɗannan kayan girke-girken? Kullum sabon update haka?
Haka kake faɗa kullum kana mantawa. Na sha faɗa maka. Dahir Kori shine sirrin girki na. Kada dai santi ya saka faɗi ko dai in sama waige ne.
Sweetheart.
Na'am.
Ina son faɗa miki wata magana. Amma wallahi ina jin nauyin ma faɗa miki wannan magana.
Kana son ka faɗa min ne ka samu matar da za ka aura?
Zara'u, ya aka kika san abin da yake raina?
Barista kenan. A koda yaushe in za ka yi min maganan nan, kana jin nauyi, kana jin kunyata, saboda ba ka son ka faɗa min cewa ka samu matar da za ka aura.
Zara'u, haka ne. Ina ganin idan na faɗa miki, za ki ga kaman ban kyauta miki ba. Saboda ni tunda muke ni da ke, ban taɓa neman wani abu a wajenki na rasa ba. Ke mace ce ta gari, mai ladabi da biyayya, kuma mai rufa mijinta asiri. Amma na sha gaya miki tun kafin mai aure, ni daman mutum ne mai son yayi mata biyu.
Ka daina ɓata lokacinka wajen gaya min wannan maganar, saboda already tun a baya na riga na san da shi. Yanzu ka faɗa min wace ce ka samu za ka aura?
Sunanta Salamatu. Ita ce yarinyar da nake so in aura. Yarinya ce kamar yadda na faɗa miki tun a baya, idan na tashi zan yi aure, Zara'u, zan tsaya in duba matar da ta dace, wacce za ta bi ki sau da ƙafa, ƙaramar yarinya wadda ba za ta ɓata miki rai ba. Duk abin da kika faɗa shi za a yi. Uwar gida mai capacity irin ta na nemo miki.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Garwashi.
Bari in ɗan je in ɗan kwanta, saboda na ji kaina yana sarawa.
Wuta zafi yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni.
Yaushe ka dawo gidan nan?
Na kai minti 10. Ina ta kiran ki ai, ke sai ki shiga ki je ki zauna a kicin. Ki bar ƙofar nan a buɗe, ai ta sallama ana buga kuma kina can ciki.
Ni daman fa jiran ka nake.
To lafiya? Ga nan ya aka yi?
Ina so ka zaɓa tsakanin ni da wancan matsiya ce yarinyar Zainab.
Wannan wani irin magana ne kuma, Shukura?
Kamar yaya? Me ya kawo ta? Na ga kana so ka nuna kamar yarinyar nan tafi ni a wurinka. Na gaya maka ba na son aiki da ita, na kore ta, amma ka je har gida ka ce mata ta dawo. To idan har ta fi ni a wurinka, ni zan tattara maka in bar maka gidanka sai ka zauna da ita.
Amma Shukura, kin san kina da matsala ko? Kin san dalilin da yasa nake son in taimaka wa yarinyar nan da mahaifiyarta. Kin san halin da suke ciki, kin sani ke ma. Kin ga irin wahalar da suke ciki da talaucin da suke fama da shi. Yasa za ki rufe idonki akan wannan maganar ne?
Da Allah dakata malam. Talauci kai ka ɗaura masa da kake son lalle ilalla sai ka yaye musu? Muddin fa idan kana son zaman lafiya a gidan nan sai ka bar magananta da ita da uwarta. Idan ba haka ba, ba zan bar maka gidanka, na gaya maka. Ehe, dama jiran ka nake yi.
Garwashi.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗinsa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Zo sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Al'isan cibiya ce ta ba da magani Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
Alhamdulillah rabbil alamin, duka godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, wanda aka fi sani na da Dr. Shuwa Alhikima, kuma sarkin maganin ƙasar Hausa na jihar Yobe. Yau zan tallata muku ingantattun magungunan mu, wadda ingantattun magunguna da wadda aka sarrafa su cikin ƙwarewa da ilimin muka na zamani. Cibiyar mu ta Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine na ƙirƙire ta ne domin taimaka al'umma da samun waraka akan kowace irin rashin lafiya. Wannan magani namu da kuke gani shine ingantaccen maganin sanyi gonorrhea, wanda dukkanin wata matsala da take damun mutum a mararsa, fitan farin ruwa, ƙaiƙayi, ƙuraje, rikicin al'ada ga mata, da duk abin da yake damun mara namiji ko mace, in suke amfani da wannan magani namu, da izinin Allah za su samu waraka. Sannan wannan shine ingantaccen maganinmu na maza, ma'ana na masu iyali kenan. Duk mai fama da matsala ta rashin kuzari ɓangaren iyali ko ta larura ta matsalar saurin kawowa, insha Allah in kai amfani da ingantaccen maganinmu na cibiyar Al-Ihsan za ka samu waraka, za ka samu lafiyarka ta ainihi. Sannan ɓangaren mata, wannan shine ingantaccen maganinmu na ƙarin ni'ima ga mata. Duk mace da take fama da matsala na rashin ni'ima, matsala da ya shafi ɓangaren kwanciya, don ta amfani da wannan ingantaccen magani namu, insha Allah za ta samu waraka kuma za ta samu lafiya. Sannan wannan shine maganinmu ingantacce wanda yake magance matsala ta iska, jinnal ashik ne, bakin aljani ne, kai dukkanin matsaloli na iska, insha Allah kuka yi amfani da wannan magani za ku samu waraka. Za ku ga mata masu yawan ciwon kai ko yawan damuwa ko yawan samun saɓani tsakanin mata da miji, insha Allah kuka yi amfani da wannan magani namu za a samu waraka ko za a samu lafiya. In ne wata matsala ta iska, In dai ya kira cibiyar mu ta Al-Ihsan, insha Allah zai samu waraka, zai samu lafiya da dukkanin rashin lafiya da kuke da ita. Ku tuntuɓi cibiyar mu ta Al-Ihsan, insha Allah za ku samu ingantaccen magunguna wanda aka sarrafa su cikin ilimin makan magungunan zamani na gargajiya da cibiyar mu ta Al-Ihsan wadda take sassan kasoshi da kuma garuruwa daban-daban.
Al-Ihsan cibiya ce ta bada magani Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
Yawa. Gashi ne yana tafiya. Ga mutumin kana.
Kai, waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Kai, ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi kwarab data.
Haba na kuwa, ina kai ina amfani da kwashi kwarab data. Ka sauke manhajar Doro Soft Data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Doro Soft Data.
Doro Soft Data ita ce ingantacciyar data.
Doro Soft Data, data ce mafi inganci.
Ina ma'abota saye da sayar da data ga Doro Soft. Doro Soft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soft, ba mu da na biyu.
Wallahi ƙawata, shawara nake so in baki. Kin ga wannan tamfatsetsen gidan da aka kawo ki? To ki kwantar da hankalinki ki wajen mijinki biyayya.
Gaskiya kam.
Daren amarci shine daren da dukkan masoya suke da tarin buri a cikinta.
Okay.
Amma ni yanzu gashi namu ya rushe.
Dan Allah mu daina tone-tone domin haramun ne.
Wallahi ba zan iya zama da shi ba, mayaudari ne.
Na lura amaryar taka ne ta zauna yanga da jan aji. To shi yasa na ce kawai ni baran ci kaza, saboda dama kaza da ni ta dace.
Wallahi Abubakar, zuciya ta haƙiƙashe take. Ba na jin tsoron duk abin da zai faru. Zan ɗauki hukuncin da na ga ya kamata.
Da na san irin macen da na samu ne wannan ke kenan mara tarbiyya, da ban zo neman aure gidanku ba.
Ok.
Wai me shi riba ki da kin bata min suna?
Riba ta ɗaya ce. Mutanen duniya za su kyamace ka kamar yadda suka kyamace ni a dalilinka. Rayuwarka za ta nakasa kamar yadda ka nakasa tawa.
Husna, anya abin da yake akwai adalci a ciki kuwa?
Adalci?
A ce wai ranar da aka kawo amarya cikin gidan da ta fuskanci wannan tashin hankalin.
Da na yi niyyar in baki a nan gurin ki kwana, amma tunda na ga cewa yanzu mahaukaciyar ce.
Ka bari na kashe wannan yarinyar. Wai a tunaninka dama da na ce maka sai na illata ta ƙarya.
Kamar ya za ta
Ki daina sauran alfahari da hakan.
Zo ka buɗe mana butunka. Ka ga malam, dan Allah duk ba wani.
Kai, mu fa aiki muka fito, je ka buɗe mu gani.
Wallahi wallahi.
Ki bari idan kika fita a raye shine sai ki alfaharin haka.
Daren Amarci zai fara zuwar muku a Gano Mobis da misalin ƙarfe 8 na dare. Kana zai zo muku a Algaita TV da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Zai fara zuwar muku a duk ranar Laraba 31 ga watan Disamba 2025. Daren Amarci yana nan tafi.
Garwashi.
Ban so a ce ka ji wannan magana daga bakina ba, Salim. Amma ba yanda zan yi. Umma ta matsa lalle sai ne maka magana.
Ba sai kin faɗa ba. Umma ta ce na fito maganar auren mu ko?
Eh, haka ne, amma ban san naka ra'ayin ba.
Mardiya, na shirya aurenki. Kuma wannan shine dalilin da yasa ma na zo rayuwanki kuma nake so na kasance tare da ke. Duk da dai akwai 'yan matsaloli waɗanda ba zai mu tattauna su a waya ba, dole ya kamata a ce sai mun haɗa fuska da fuska sannan mai maganar.
Gaskiya na yi farin ciki da maganar da ka min, Salim. Domin ka fitar da ni daga cikin duhun da na daɗe a ciki tuntuni. To shikenan, yaushe ya kamata mu haɗu tunda ka ce maganar ba ta waya ba ce ba?
To ni banda abinki, ai ko yanzu kika ce na taso na zo na same ki, zan zo na same ki. Umarnin ki kawai nake jira.
A yanzu dare ya yi, kar ka damu, gobe za mu haɗu insha Allah sai mu yi magana.
Ba damuwa my darling. Yadda kika ce haka za a yi. Kin san Samina wa ɗana ne, amma kika ce haka za a yi.
Allah na gode maka.
Ka haɗa ni da mijin da nake so yanzu.
Ah, ya ne mutumina?
Na ji kana cewa ka yi shirin yin aure. Amma dai da shekarunka dai za ka yi ko?
Ban gane da shekaru zan yi aure ba.
Kai da baka da aikin yi?
To shikenan, kai kuma sai aka ce ma mutum ba zai aure ba sai yana da aikin yi.
Amma dai kai ɗan iska ne wallahi, Salim. To da me za ka riƙe matar?
Soyayya mana. Ha? Kai ka sai da nake son yarinyar nan kuwa.
Sun soyayya manya.
Eh wallahi, kawai soyayya Alhaji. Shine kawai, kuma Allah da Allah zai kawo hanyoyi da yawa.
Allah ya sa.
Amin.
Salamatu, Allah ya sa ka neman aurenki ya kasance irin nawa, mai cike da ƙalubale da tashin hankali.
Amin anti, amma ke ma ina ganin kamar naki ya zo ƙarshe fa.
In ji wa ya gaya miki sun kai ƙarshe? Ai ni matsaloli na yanzu ma suka fara. Karo na biyu, na rasa masoyina. Gashi na rasa yaya Madan da daɗewa. Yanzu kuma na rasa Ƙasim Babba, duk da na sa a raina ba sa'an aure na ba ne. Sannan kuma mutane sun sha gaya min akan Ƙasim Babba ba zai aure ni ba. Kuma gashi abin ya tabbata. Zai auri 'yar masu kuɗi daidai shi.
Zai yi aure ne shi ciyaman ɗin, anti?
Ƙwarai kuwa zai yi aure. Gobe ko jibi ma za a ɗaura masa aure.
Baba, yau ba kai bacci da wuri ba.
Ma'u, ina na ga kwana ni kam. Ai sai dai kwana ɓarawo shi ɗauke ni ban sani ba. Amma irin baƙin cikin da ɗiyar ga ta guma min. Ke san kwana ba ya ɗauka ta. Nan daɗa nazari ɗai na kai na rasa ina zan sa kaina. Kai ni fa Ma'u, na yanke shawara da ita da uwarta wallahi ba su jami'an abin kumiya gidanka. Korarsu zan yi su bar gidanka.
Baba, in ka kore su kuma su tafi ina? Ka fa san Babu Asabe ba ta da dangi garin nan. Sannan kuma Atika tana da wani gida da ya wuce wannan gidan?
Ma'u. Amma yanzu tsakani da Allah ɗaya ga taimin adalci. Ta tai ta ɗebo abin kunyar ta ta kawo min cikin gida. Haba Ma'u. Kai.
Baba, abin da ya faru ya riga ya faru. Ka yi haƙuri don Allah.
Wai in yi haƙuri a'a. Haba Ma'u. Allah ɗaya ya sai irin baƙin cikin da Atika da Lila sun ka kaɗa rayuwata ciki. Wallahi. Ni na san duniya da baƙin cikin su zan mutu. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ina taya ki murna. Kina da ciki kimanin wata 3.
Har shiga uku.
Allah ya baki rabo kuma ba sai ki gode wa Allah ba? So yanzu abin da zai faru, zan rubuta miki magani saboda wannan zazzaɓin da kika ce kina yi da yawan amai. Ya so bayan wata 2 za ki zo ki ɗora da awo.
Salamu alaikum.
Sai kun kawo. Wa alaikum assalam. Hajiya.
Hajiya. Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lai Hajiya, ke ce da sassafen nan?
Eh, ni ce.
Allah dai ya sa lafiya, Hajiya.
Alhajin yana nan? Dan na fi so a yi magana a gaban shi.
Ina ganin ya tashi yanzu.
To.
Bari in kira shi.
To. Wallahi duk na shiga damuwa. Don ban sanya za su ɗauki wannan abun ba. To, kuma menene dai Kasim ne ya watsa min ƙasa a ido.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ko da sassafe haka?
Wallahi ne ce Alhaji. Ina kwana?
Lafiya lau.
Wallahi duk na shiga damuwa.
Don ban san yaya za ku ji wannan labari da na kawo muku ba mara daɗi.
Duk hankali na tashi da ganinki da sassafen nan.
To, ina bai ba ku haƙuri da sanar muku cewa an janye auren Kasim da Rufaida.
Ban fahimce ki ba, Hajiya. Kina nufin Kasim ba zai auri Rufaida ba?
Wallahi bayan da ban yi ba, amma abin da ya fi ƙarfi na gaba ɗaya dangin mahaifinsa da su ma suna bayansa. Shi yasa na rasa yadda zan yi. Dole na haƙura aka janye.
Haba Hajiya, ya kike tunanin fasa aure zai zama da sauƙi bayan an gaya wa kowa baƙi sun zo? Kusan duk hotel ɗin da ke eriyan nan baƙinmu ne da suka zo biki. Ta yaya za mu tunkari mutane mu ce musu an fasa?
To, ni ma abin ne ya fi ƙarfi na. Kasim gaba ɗaya ya tuɓure shi ma. Har yana ƙoƙarin yi wa kansa illa. Shi yasa muka ce a haƙura zuwa wani lokacin mu gani.
Amma gaskiya Hajiya, wallahi ba ku mana adalci ba.
Assalamu alaikum. Asma'u.
Afuwa, Aunty Saura.
Ya
Ban san kin shigo.
Ya haƙuri, na sa kin firgita. Asma'u, ke dai ba kya rabo da kuka. Me kuma ya faru?
Ban san me yake damuna ba. Kawai dai na san bana jin daɗin komai a duniyar nan. Na ce za ku je dinner ciyaman?
Ki rabu da wannan sakarya. Babu wanda ya gayyace ta. Tsabar rawan kai ne kawai da ya mata yawa.
Amma kin san wacce ciyaman zai aura?
Gaskiya ban sani ba.
Ciyaman ɗin ya shigo yau?
Idan an ce kina son ciyaman, sai ki ce ba haka ba. Gashi yanzu zai yi aure duk kin damu, kin hana kanki sukuni.
Ba haka ba ne. Kawai dai saboda na ga shi ma ya damu da ni.
Eh, ya damu da ke, ke ma kuma kin damu da shi. To dai yau bai shigo ba. Dan na ji ɗazu manaja suna magana da baba masinja, yana ce mai ai sun shiga kamfanin shinkafa.
Au, shi wai ba zai ajiye aiki ya zo ya yi hidimar bikinsa ba?
In ban da abinki, auren da kowa ya san ba so yake yi ba. Kin ga mai aiki akan files ɗin nan kafin lokaci ya ƙure mana, kin ji?
Baba, wai su wane ne a ƙofar gidan nan ne suka kunna kiɗan nan? Gaba ɗaya sun hana ni bacci.
Waye ko ban da wannan mahaukacin? Shi ne ya je ɗebo masu kiɗa wai za su zo wai su yi ajo. To in ban da ma rashin hankali, tun yaushe aka daina yayin ma wannan ajon? Ai an daina yayin shi tuntuni. Amma kin san tun da yake ba jin magana ta yake ba.
A lallai Gaddafi ba shi da mutunci. Duk unguwan nan ya rasa inda zai zo ya wannan iskancin sai ƙofar gidan nan? Ni yanzu in yayin mudan ya zo za mu tafi unguwa, ya zo ya gansu kenan suna wannan tajaran. Bara an fita in je in same su, ya koma can ƙofar gidan yar iskar da zai aura ya su je su yi a can gurin. Bara na ɗauko mayafi na.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Ya isa, ya isa. In ba mu sayar da ganye ba, me za mu siyar? To, a ba.
Kwari. A bikin Gadda. Kar a ci amana. Ya kula da aljihunsa. Saboda tada kwari. Allah ya kiyaye. A ci ake nan.
Ake. An gwalla wisa. Ba shege, ba shege, ba shege, ba shege.
DJ, kashe kiɗan nan.
Kai waye zai kashe mana kiɗa? Kai ne kai DJ, waye me yasa kashe kiɗan nan?
Ni ce na sa ya kashe.
Eh, a yar uwa kin shigo babu lamun ma ta fito a dan sai da ita.
Wannan mahaukacin ne zai zo ya zauna yana wannan shirman da kuke yi. Kai wani in tambaye ka, ita Lawi sannan uban ta bai da gida ne? Ku koma ƙofar gidan ku je ku yi mana can.
Ke kamar ya kamar ya wannan wace iriyar magana ne?
Kamar yadda na gaya maka.
To ni akwai wanda ya isa ya hana ni a tashi a ƙofar gidan nan ne? Ni kaɗai ne namiji a gidan nan, ku kuma duk mata ne, namiji kuma ba sa'an mace ba ne ba.
Haka kace?
Kai DJ! Sai uwar yaro ta bacci sa kiɗa ba shege.
Haka kace ko?
Garwashi.
Wa alaikum salam. A sannu Hajiya.
Yawwa, sannu dakta.
Sannu.
Dakta, wannan 'yata ce tana fama da mura da tari na pneumonia.
To.
To ba ma ta iya bacci da daddare.
Tun yaushe ta fara tarin?
Ya ɗan kwana biyu kaɗan haka dai.
Babu matsala Hajiya. Za a bata magani Coldfix. Shi ne magani da yake murƙushe sanyi, mura, tari har ma da pneumonia.
Dakta, ina za mu samu wannan magani?
Ana samun sa a dukkanin Islamic chemist a faɗin Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Maganin yana da sahalewa tare da namba daga hukuma ta NAFDAC.
Ga mata masu fama da cututtukan sanyi na infection, ciwon mara da dukkan wani nau'in sanyi. Coolfix shine maganin da ke kawar da su gabaki ɗaya.
Cutar sanyi yana ratsa jiki, sannan kuma yana tsinke ƙarfi. Yana murɗe jijiya, sannan yana hana nutsuwa da kuma walwala. Wannan maganin maza da mata, yara da manya, tsoho da tsohuwa duk za su iya amfani da shi. Ga masu son saye da sayarwa, ana samun wannan magani a kasuwar Kurmi da ke Kano a kantin Alhaji Bashir Mai Jimina. A Maiduguri kuma ana samun sa a kantin Alhaji Bura.
Coldfix ingantaccen maganin tari da mura har ma da pneumonia da dukkan nau'in sanyin ƙashi da rheumatism. Maganin yana da daɗin sha, sannan hukumar NAFDAC ta amince da Coolfix da ingancinsa.
Ka ku duba agogo ko yanzu ka san ƙarfe nawa ne?
Daren da ne ba shine matsalar da ya kamata ki kalla ba. Matsalar da ke jikinki ya kamata ki gyara.
To wai me yake faruwa ne? Ni ba muni ba, ba kuma rama ba. To matsalar daga ina take?
Da wannan zaki gyara matsalarki, sabulun Sudanese Secret.
Sabulu ne wanda ya shahara wurin maganin infection da gyaran budurci da garan bawul ɗin dukkan macen da ta haihu. Da sabulun Sudanese Secret kowace mace tauraruwa ce. Sabulun Sudanese Secret sabulu ne da yake cire infection, yake hana zubar farin ruwa da cire ƙarnin jiki. Sabulun Sudanese Secret yana da sahalewar NAFDAC. Sabulun Sudanese Secret Farm Wash duniya ne, na da tasiri wajen cire dukkanin cutar da ke jikin 'ya mace ya mai da ita sarauniya a wurin mijinta. Sabulun Sudanese Secret sabulu ne wanda ya zama sarki kuma sarauniya ta harkan turaren tsugunnu, kuma ya samo asali ne daga ganyayyaki. Da sabulun Sudanese Secret kowace mace tauraruwa ce.
Ya na ga yau ka dawo da wuri?
Me yasa ba zan dawo da wuri ba?
Za a iya samun mu kai tsaye a namba kamar haka: 07060829008 ko kuma 08024261503.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito, ɗin nan nan fa an riga an fara. Ko ke a a a a, dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa bana son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow! Sara Jewelry, wow! Wai dama Sara ɗin nan kike zuwa kike siyan tsumman gwal ɗin nan, sai ki zo mi kike ta baza capacity?
To, tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki kafa. Har yanzu haka ake yi. To ya kika ga wannan? Ai nan nake zuwa idan na sai tsoman gwal na haɗa shi da gwalagwalai na, ba wanda ya isa ya gane. Ke ma hajiya, idan kina da biki da kike so kike tare ni, ki tsone idan makiya.
Kada dai ku manta, banda shagonmu na kasuwa, muna nan a sabon shagonmu Suleiman Crescent a cikin Nasarawa GRA Kano, daidai wajen Ni'ima Hotel.
Sara Jewelry, duniyar ado.
Shigar manyan mata. Mata ku fito domin ado, ga Sara Fashion sun iso. Masu sarƙar gold plated, kala ta shigar manyan mata.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je, a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki, muna kiran ku. Algazar Ventures, ku shigo, muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka, akwatina har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki, uwar gidata. Ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazar ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci, kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki, sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazar ba na jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu, akwatin aure na lefe ga jakunkuna sanar.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 08023257915 da 08094943431. Sai kun zo.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata wayanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko wayanda suke fama da ciwon kai, ko wayanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko wayanda aka musu sihiri ko sammu, ko wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru Kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja, daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Garwashi.
Alhaji, tun da nake a duniya ba a taɓa ci mana mutuncin da iyalan Babba Kasim suka mana ba. Mun sanar da mutane, mun gaya wa kowa.
Wato ni Hajiya, abun da yake mun kawo a mafarki. Bikin da muka gama cin buri a kai.
Babban tashin hankalin ma halin da Rufaida za ta shiga idan ta ji labarin an fasa auren nan da Kasim. Wallahi tana son Kasim.
Na sani, amma abin da za a yi yanzu, sun tashi daga bacci, ki sanar da su zancen fasa bikin. Saboda a sallami masu a girke-girken nan da sauran abubuwa, saboda dole kowa ya fashi.
To, in sun tashi zan gaya musu. Ka san sun sha gajiya jiya wajen kamun nan. Zahiya! Zahiya! Rufaida! Rufaida!
Salam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ai watsakewa za ku yi, don akwai matsala.
Me ya faru? Masu abinci ne ba su kawo ba har yanzu ko me?
Ba matsalar abinci ba ne. Yanzu nan surukarki ta bar gidan nan. Kasim ya fasa aurenki.
Babarmu, anya lokacin da take maganan kin tsaya kin saurare ta sosai? Kin gane akan me take magana kuwa?
Haka ta ce an fasa auren.
Mami.
Rufaida.
Mami.
Rufaida.
Mami, da ana taimaka maka da ba za.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Rufaida! Rufaida! Rufaida!
Mun shiga uku.
Rufaida!
Zai iya ibo mu ruwan sanyi. Zai Rufaida, na shiga uku na Rufaida.
Yanzu Labiba, ba abin da kike ji ne a jikinki?
Babu komai a jiki.
Ai shikenan.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Kun dawo?
Eh.
Ai ina zaune ina ta faman jiran ku, ba ku dawo daga asibitin ba. Har aka yi kira na a kasuwa na wuce.
Abu ne na taron mutane.
To yanzu dai ya ake ciki?
Abin da muke tunani muke zargi ya tabbata, domin Labiba juna biyu ne da ita har na wata 3.
To.
Duk sakamakon da suka rubuta yana nan a cikin takarda, na ajiye maka, tana nan a ɗaki.
Ikon Allah.
Ikon gaske.
Yauwa, kaga abin da kuka yi jiya, kun yi ƙoƙari, wannan yaran da suka haura wa wannan bawan Allah gida. Kuma na jin daɗi na da kuka je da wuri kuka yi arresting nasu, kuka kawo su nan ofis. Ni kuma kaga yau na tarkata su, na kai su CID. Saboda haka za su kai su kotu a musu abin da ya dace. To shine aikinmu. Kaga ba wani hayawa. To alhamdulillah. Wa alaikum salam. Hajiya, yawa, sannu da zuwa. Alhamdulillah. Kina da ƙorafi ne?
Wallahi yallaɓai, ƙofar gidanmu ne wasu 'yan iska suka kafa kiɗa tare da wasu tambaɗaɗɗun mata suna tarwa suna shaye-shaye. Mun yi mun yi mun yi su bar ƙofar gidan nan sun ƙi.
Wannan a wani layi ne?
Nan layin mai kanti ne.
Layin mai kanti?
Eh. Yallaɓai, mu tsoro muke ma kar su zo su haɗa faɗa a gurin, a zo a yi ta yin faɗa.
Kina ji? Yawwa, karke da ki nuna ke kika zo kika faɗa. Saboda yanayi na security. Yawwa, mu kuma za mu rufa miki asiri in Allah da za mu je wajen yanzu nan emergency. Saboda haka mun sana maki tafi ki san inda kika shiga, kar ki nuna ke kika zo nan. Yawwa, kai kuma ka je ka kira wasu Nura na duka duk ku zo maza ɗauki gora ka ina yawa.
Yarinyar wajena na aike ta.
Eh.
Wani yana ganin ta ita ma wai sai ya aike ta, maimakon ta gaya masa aikenta aka yi.
Ba ta yi ba.
Muka dinka jira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sannun ku da shi. Abu lafiya.
Zuwa.
Allah, ina Malam Sani?
Lafiya dai kawun Labiba? Na gan ku tare da Labiba?
Lafiya kenan, amma dai shi din nake son gani.
Yanzu nan kuwa ya tafi gida, ya ce yana da wani uzuri da zai yi.
To shi kenan. Na gode. Na gode. Zo mu tafi.
To lafiya wai? Wai anya kwa kana ganin ba zuwa yayi ba Malam Sani haƙuri domin a dawo da Labiba ba kuwa?
Ai bai san ya gama ba, saboda garin jaye-jayensa wata rana sai ya auri aljana.
Allah kai.
Allah kuwa. Ba sarkin jaye-jaye ba ne?
Ai in gaya maka manaja, kai ka dai iyaka kacin bakin ƙoƙarinka, ka gane? Amma billahi lazi kakka ɗaga kowa kafa.
Haka ya kamata.
Assalamu alaikum, sannun ku.
Yawa, sannun.
Muna lafiya. Asma'u ta tafi ne?
A'a, tana ciki.
Ok, tana ciki? So, Alhaji, bari in je mu yi magana daga can, ka gama ka je ofis, ka gane? Gobe sai mu ƙarasa magana.
To shikenan chairman. Da wuri haka? To, ni ma bari in yi ta kaina.
Kin ga fa ofis ɗinta ya tafi. To ai ni a zatona na zata ba zai ƙara zuwa ofis ɗinta ba har sai bayan aurensa.
Kin san ai an ce masoyi mai wuyan mantuwa. Ƙila ya kasa sukuni ne, sai ya zo ya ganta zai ji daɗi.
Ko kuma ta je ta masa kiranyen nata da ta saba ba? Ai wallahi ya zama dole a bawa amarya ciyaman shawara, saboda ya zama dole ta yi hankali da irin waɗannan 'yan matan shahon masu ƙwacewa mutane samari.
Ai sai ki sauri kafin ƙuda ya riga ki.
Kullum halinki ba kya canjawa, jiya yau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Ikon Allah. Irin wannan murmushi haka. Gaskiya dai kin kewa ta Asma'u. Ki kalli fuskata mai magana. Mun kwana biyu ba mu haɗu ba. Ji nake kamar ban da lafiya. Aikin nan ya isa, kina buƙatar huta. Ya kamata in kai ki gida. Tashi mu je, my one in a million.
Kai, kar mi haka, kar mi haka da kai. Kai ya, kamar ya, kamar ya, kamar ya, kamar ya, kamar ya, kai sakanni mana. Kar mi haka da kai. Kamar ya, kar mi haka da kai. Kar mi haka da kai, labai, kar mi haka da kai. Kar mi haka da kamar ya saranda. Kar mi haka da kai. Kai ku ci, mu za ku ci amana. Mu za ku ci amana, ƙarya ne fa. Wallahi ƙarya ne. Kai sakanni mana. Sakanni mana.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya Laila.
Na'am.
Yau ke ce a gidan namu? Sannu da zuwa.
Yawwa. Ina yinin mu?
Lafiya kalau.
Ina gajiya?
Hajiya, lafiya ana tsaka da biki kuma na ga kin taho?
Yanzu dai maganar da ke tafe da ni zuwa ne in gaya miki cewa an fasa auren Kasim.
An fasa kuma? Lafiya, wani abu ne ya faru?
Hajiya Ikilima, wata gagarumin matsala ce ta taso wanda ya sa aka fasa auren.
Ayya, to Allah ya sa hakan ne ya fi alkhairi.
Amin. Shi ya sa Hajiya Ikilima na zo da ƙoƙon barata. Ina so a ɗaura auren Kasim da 'yarki. Kuma a gobe nake so a yi.
Ikon Allah, a gobe kuma a ɗaura musu aure?
Don Allah Hajiya Ikilima, ki min wannan alfarma. Ina so in ga auren Kasim kafin rai ya yi halinsa. Don Allah Hajiya Ikilima, ku yi min wannan alfarma. Don Allah.
Inda na yin kunci da damuwa da wani zafin gwara mutuwa, na rasa wa za ya ɗan kula da ni. Garwashi, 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 garwashi.
Kai, wa nake gani a gidan nan kamar munafukar matan na Labiba?
Kamar yadda kika faɗa, Labiba ce, amma kar ki sake ce min munafuka. Ku akwai manyan munafukai ma sama da 'ya'yanku masu raba sunnan ma'aiki.
Lallai matan nan ba ta da mutunci. Ki shigo har cikin gida, ki mana rashin kunya?
Ke dakata, ba wajen ku na zo ba, wajen wanda ya ajiye ku na zo.
Ai yanzu ko za a kira miki shi tabbatar da aure mai farar kafa wacce ya sake ta amma ta nace take bin sa, mara zuciya kawai. Malam, malam.
Wani jaja da zafi.
Amarya ka ce Labibar zo take neman ka.
Garwashi ya
Amarya ka Labiba. Aminu alaikum salam.
Me kuma yake faruwa a gidan nan?
Kin ganta nan. Wannan ci abin da ke faruwa a gidan nan. Gashi na janye sako.
Garwashi wuta.
Halan ban ce mun rabu ba. Na sake ki. Babu ni babu kiya. Babu ni babu la. Na faɗa miki in ma biya ta kika don wata kaddara to wallahi babu ta. Na faɗa miki kuma har yanzu sharaɗinmu da ke shina nan, wallahi sauran 'yan kwanaki kaɗan in ta asibiti. In an ka ce min ina da cutar ka, wallahi kotu ka raba ni da kiya. Me kawo ki gidana ma tun farko shin?
Kaga Malam Sani, dakata. Ni ba zuwa ne ka cika ni da wani surutan banzan ka ba. Ina so in sanar maka ka san da cewa ina ɗauke da cikin ɗanka wata 3.
Aure daraja ne, aure sai haƙuri.
Aye! Ana yi muna jin daɗi. Malam, burin ka fa ya kusa ya cika. Na fatan ka cika gidan da 'yan dagwai-dagwai iyalan baba.
Garwashi. Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.